Hukumar NEMA ta yi gargaɗin yawaitar ambaliya yayin da Kamaru ke shirin buɗe madatsar ruwa ta Lagdo. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Rahoton da muke samu ya nuna cewa ƙasar Kamar za ta saki wani ruwa da zai iya jawo ambaliya a Najeriya. Madatsar ruwa ta Lagdo ta cika makil. Ana son rage adadin ruwan da ke cikin sa don kiyaye ɓaruwar ɓatacciya. A damina akan sami yawaitar ambaliya a wasu jihohin Najeriya, lamarin da ke kisan mutane da yawa. Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta ƙasa NEMA ta samu sanarwar ankara kan ambaliyar ruwa a gabar kogin Benue. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan ne ta fitar da sanarwar a wata wasiƙa da The Cable ta gani mai kwanan wata 21 ga watan Agus. Wasiƙar, wacce ke ɗauke da sa hannun Umar Salisu, daraktan harkokin Afirka, ta ce gwamnatin Kamar na shirin buɗe madatsar ruwa ta Lagdo Dam da ke kogin Benue nan da kwanaki masu zuwa. Wannan ya faru ne saboda mamakon ruwan da ya zagaye madatsar arewacin ruwan da ke Kamaru. A cewar Salisu, hukumomin Kamar za su ke fitar da wani adadi ne na ruwan a lokaci guda, kamar yadda rahoto ya bayyana. Za a yi hakan ne domin ragewa da kaucewa barnar da ruwan zai iya haifarwa a gabar kogin Benue a cikin Kamar da Najeriya. Don haka ma'aikatar ta buƙaci hukumar ta NEMA da ta ɗauki matakin daƙile yawaitarsa domin rage barnar da ka iya biyo baya. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.